Da na samu labarinki, nake ta son in ganki. Ban sani ba ko kina jina. Amma ina fatan wani shashi ko kuma zuciyarki tana jin muryata a yanzu. Haƙƙin babba ne ya kare ƙarami. Kuma na miki alƙawarin ni zan kare ki.
To shi kenan.
Ha.
Kai, Dahiru, ba ka da hankali da ka shigo mana gida kai tsaye? Kuma da wani ƙato a bayanka?
Ba ƙato ba ne. Ba ki gane shi ba? Ai ba ƙato ba ne, sunan shi Babawo. Shi ne fa wanda a gaban shi kika ci min mutunci wancan karin da na zo.
Ai.
Ba ta gane ba.
Au, dama ka san baka manta abin da ya faru a baya ba? Shine saboda yanzu haukarka tana kanka, bata sake ka ba har yanzu sai kuma dawowa ko?
Babu rashin hankali a cikin abin da na yi. Ai ni a gani na rashin hankali da wauta yana tare da waɗanda suke nuna san duniyarsu a fili. Atine, anya ba za ki kalli madubi ba kuwa?
Haba Sunday, why you treating us like this? Ni zaka ce in bar gidan nan?
Yes, because I don't like the way you are acting in this house. Kuna yin abun kaman gidanku ne.
Har kai kana da baki ka ce za ka kora wayansu ma daga gidan nan? Are you mad? Are you crazy?
Don't tempt me, Victor. This is my family house.
So na ki tempt ɗinka, me za ka?
I can throw out anybody I And you, baki da gidan iyaye ne?
Oh, really?
Okay, but you cannot go to your parents saboda kin saba wulaƙanta su ko?
Na saba wulaƙanta su.
You guys should pack and leave this house.
So we are not leaving, ka zo ka do your worst.
Ku bar gidan nan na ce, ba ku
Victor! What are you guys doing? What are you?
Jenny! Jenny!
Baba, wannan Hama kenan. Kuma na zaɓi in fara kawo ta wurinka ne saboda kafin ta fara sabuwar rayuwar da take shirin shiga, abubuwa su yi mata yawa, na ce to bari in zo da ita saboda ka faɗa mata dukkanin abubuwan da ke cikin ranka, ko Allah zai sa ta fahimta.
Hama, mahaifinku ya rasu da raunuka a cikin zuciyarsa. Wa'annan raunukan da su ya tafi, kuma duk ni ne silar faruwan haka. Hama, ina so dan Allah dan Annabi ki yafe mu. Saboda ina jin tsoron makomata idan har baki yafe min akan hakkinki da na ɗauka ba da ke da 'yan uwanki.
From the reigning director, Dan Hausa.
Da na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya ɗauke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. A zuzzuba na kurɓe, dukkan gajiya zai ɗauke. In na sha kafe na more, Amirti na more. Za na sha, na sha Good Kafe. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha Good Kafe. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha Good Kafe. Na haɗa da Amirti. A kulli yaumin in ka dube ni, ina cikin walwala, sirrin shi ne Good Cafe.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan. Lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Za ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie.
Ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Saisaita zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.